Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku labarun ƙasashenmu da wani abu mai mahimmanci na gina 'yan ƙasa, musamman ma ƙananan yara a cikin Nijar, da kuma bayanin babban taro da wanda aka fara shi na 'yan Nijar da suke ƙasashen waje, Forum de la Diaspora, da sauran labarun ƙasashenmu. Labari daga cikin gida daga ofishin General Tchiani, ofishin shugaban ƙasa, da ya karɓi baƙuntakan jakadan ƙasar Rasha a ofishin shugaban ƙasa shekaran jiya ranar 28 ga wannan watan, suka tantamna ƙara ƙarfin alaƙa da kuma musamman ma dai a yanzu Nijar da Rasha alaƙa ce an ɗaura ta na tsaro, na bunƙasa arziki, na ilimi, na raya al'adu. Kuma don ga wanda bai sani bai sani, a karon farko ne a duka alaƙarmu na diplomasiya da ƙasar Rasha, Rasha take da ambassador a cikin Nijar, ya je ya kai ma ziyara ga General Tchiani. Muke fatan kullum mu gani ƙara ƙarfafa alaƙa daga ƙasashenmu. Cikin gina ƙasa da gina matasa yara a cikin Nijar, an fara wani abu da ake ɗaukan yara ƙanana daga shekara 8 zuwa shekara 15, tunda yanzu an shiga hutu na lakol, hutun makaranta, inda suke zuwa suna rayuwa kusan kwana 15 ne ko sati 2 zan mu ce, suke zama a cikin wuraren sojawa, su koyi son ƙasa, su koyi jimurcewa na wahala don ƙasa, su koyi aiki tare da juna, tunda yara ne an ɗauki kusan 307 ko 305 yara, fiye da 300 dai kenan aka ɗauke su wanda za su je su zamna a wurin, yara maza da mata, wanda a cikin abun nan za a koya musu son ƙasa, a koya musu aiki don ƙasa, a koya musu aiki don ƙasa ba don aljihunsu ba. Abu ne yanda duka ƙasashen na Confederation, musamman ma Niger da Burkina Faso, sun fara shi. A Niger, ƙungiyar da ta ɗauki wannan aikin ita ce ƙungiyar matan sojawa da ya kamata gaskiya mu jinjina musu. Su ne suke jagoran wannan abun tare da minister musamman ma ta defense wanda ake kula da a tabbatar da cewa an gina matasa. Muke fatan a cikin duka region kin Niger gaba ɗaya mu gani wannan kulan da ake ba yara. Har cikin ziyarce-ziyarce da suke zuwa, wa'annan yaran sun kai ziyara ga CCR, ko mu ce Assembly, duka ɗaya ne, sun kai ma shugaban CCR, Majalisin Shawarar Gina Ƙasa na Niger, sun je sun zamna don su gani aikin da ake, kuma dan dai su ɗauki nasiha daga manyan manyan CCR. Insha Allah Niger kinmu a tashi a gina ta, a gina ɗan ƙasa, kuma dan insha Allah mu samu mu warware, tunda ƙasashen mu duka da suka ci gaba dan sun gina ɗan ƙasa ne, kuma gina ɗan ƙasa yana farawa daga ƙananan yara. Allah ya kama mana kullum insha Allah. Har yanzu idan mun tsaya a CCR, Conseil Consultatif de la Refondation, cikin zama da suke na sati 2 nan, mun gani satin da ya wuce sun tantana a abubuwan da suka shahi musamman ma amma kasuwanci da wutar lantarki. A wannan satin ministori guda uku wanda suke kula da dukkan harkan karatu da ilimi na ƙasar mu ta Niger sun je CCR, Dr. Elizabeth da sauran ministori guda biyu kenan, minister ta education da alphabetic, minister na formation professionnel, minister na enseignement supérieur. Su uku nan duka sun je sun bayyana plan kinsu, sun bayyana project kinsu ga CCR, kuma su ma mambu na CCR sun tambaye su tambayoyi da ya kamata a yi. Abun da suke so wa'annan ministorin su tabbatar ga 'yan Nijar na fannin karatu shine na cewa tun da ƙananan yara, Dr. Elizabeth ta ce zamanto cewa an kula da ginin makarantu, an hidda wannan zaluncin da yake faruwa na cewa ko a cikin garuruwa akwai makarantu amma a ƙauyuka babu, ko kuma a cikin garuruwa akwai isassun malumai a ƙauyuka babu, ko kuma a wani wurare akwai makarantu da ruwa da wutar lantarki wasu wurare babu, da ginin kalaskin da kansu duka a diba wannan abun. Daga wajejen amma ministan na formation professionnel yake zancen ya ne za a diba a ƙara kama ma wurare center da suke da wurare da suke da na formation na koya ma matasa, ko kuma mu ce 'yan ƙasa ma en general, sana'a hannu da aiki, ko na mechanism ko ma na menene. Har a cikin shawara ce me ma ne zai hana CCR su riƙa kai gyare-gyaren motocinsu ko kuma gyare-gyaren wasu abubuwan su ga centre da suke da daban-daban, wanda wannan abun zai ƙara musu na cewa duka wanda suke zuwa suna koyan wannan gyaran na hannu kenan, ana kawo musu kayayyaki ko motocin ko kuma wani abu da suke gyara, abu wanda zai ƙara kama masu wanda suke koyan experience. Daga wajejen shi ma ministan na enseignement supérieur ya yi maganan ƙara gyara ilimi, musamman ma a wajejen amma kenan bisa da university da sauransu, ko a public kin ko a private kin kenan, ko na gwamnatin ko kuma na privé na biya na kuɗi, da a tabbatar da cewa a Nijar gaba ɗaya daga yara har zuwa can bisa an tabbatar da cewa ana ilimi na zamani, ilimi kuma wanda an yi adalci, kowane ɗan Nijar ya samu haƙƙi na cewa ya je.
Ya yi karatu ko yana da kuɗin ko ba shi da kuɗin. Muke fatan mu gani wannan canjin a da gaske a harkan ilimi da karatu namu na Nijar. Muke fatan kuma a ƙara da technology, tunda a yau duniya technology ne ta ci gaba, ba ilimi ba namu na Nijar wanda rubutawa ne kawai a takarda da harda da gardama daga ɗalibai. Muke fatan mu hita mu fara ilimi na technology, ilimi na zamani, wanda mu ma za mu fara ƙirƙiro wasu abubuwa daban. Daga babban taro da ake yin shi a cikin Niamey, taro wanda ya tattaro 'yan Nijar da yawa da suke ƙasashen waje suka zo ake tantaunawa tare da su da hukuma tare da sauran partner ma na cikin Nijar, da a tabbatar da cewa diaspora mu ta Nijar, diaspora da take waje, tana ba da dauri a cikin gida Nijar wurin shawara da za a riƙa ɗauka da wurin su na gyara ƙasa a kowane fanni daban-daban, wurin bunƙasa arziki, su riƙa sa ilimin su, su riƙa sa kuɗin su, su riƙa sa experience su da a bunƙasa ƙasar mu Nijar a cikin kowane fanni. Sannan kuma diaspora da kanta kenan, 'yan Nijar duka da suke ƙasashen waje, su zamanto cewa image kin da suke nunawa ta Nijar kenan, representation da suke yi na Nijar a cikin ƙasashen waje, abu ne wanda yake girmama Nijar, ba abu ne da yake ɓata sunan Nijar ko yake kaskanta Nijar. Alhamdulillah, zan mu ce diaspora mu 'yan Nijar da suke ƙasashen waje, yawancin su ba su wani taka dokan ƙasashen waje, ba su wani abubuwa na shashanci da sauransu. Ƙasa ce duka, ba za a ce ba kowa na kirki ne. Dole ne a cikin 'yan Nijar da suke ƙasashen waje sai an samu wanda suke wasu abubuwa da ba su kamata ba, musamman ma abun da ya hi damun mu 'yan Nijar da muke ƙasashen waje, da muke ganin cewa ana hita ana yin bara da sunan Nijar, da muke fatan kullum abun nan ya zo ƙarshe. Amma dai kam a jimillan 'yan Nijar da suke waje, yawancin su mutane ne suna zaman lafiya a ƙasashen su, suna bin doka a ƙasashen su. Matsalar na Nijar kawai rashin takardu ne, musamman ma a wasu ƙasashe na makwabta, wanda shi ma muke kira kullum na cewa daga Nijar a samu hanyar da za a rufe, a daina barin ɗan Nijar yana hita idan ba shi da cikakkun takardu na ƙasashen waje. Kuma wanda suke ƙasashen wajen, idan akwai hanyoyin mu yi takardu, mu nemi hanyoyi mu yi takardun mu, don ya zamanto cewa ƙasashen da muke zama muna zama ne cikin kwanciyar hankali kuma ba mu taka doka ba. Babban taro kenan da ake yin shi a cikin Niamey don ya jayo hankalin diaspora ta Nijar. Wani abu ne wanda ba mu saba ganin shi ba na cewa hukuma tana kula da 'yan Nijar da suke waje don a jayo hankalinsu, kuma da haka shine tabbacin cewa a kama da a ci gaba. Idan an yi mu'amala da 'yan diaspora da suke ƙasashen waje, insha Allah Nijar kinmu zan mu ci gaba bi iznillah, ya zamanto cewa kenan ba a bar kowa baya ba. Kafin mu rufe wannan labarun, tunatarwa na cewa ku je ku bibiyi RTN, musamman ma a bisa Facebook, tun da nan ne za ku samu bidiyon su ko ma ya huce, da suke yaɗa labari da aiki na hukuma da suka yi, musamman ma wurin fannin cimaka, Grand Irrigation. Suna zuwa région kinmu guda takwas, kowane région suna bi suna ɗaukan bidiyoyuka, suna tambayan 'yan ƙasa, suna tambayan mahukunta, suna tambayan manoma a duka région daban-daban ake na Grand Irrigation kenan, dan ku 'yan ƙasa da kanku ku ƙara gani, ku ƙara tabbata na cewa hukuman CNSP dai kam suna ƙoƙarin su na gyaran ƙasa. Sai mai fatan kullum a ci gaba da gyara har gyaran ya zo na gaske a cikin duka faɗin ƙasar mu Nijar insha Allah. Ƙarshen labarinmu na yau kenan, sai mu haɗu da ku da sauran ƙarin bayani. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.